أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwanmu a wannan dare, daren Lahadi, yinin Asabar, wanda ya daidai da 1 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan 9, shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Uthman bin Affan, da ke nan Ɗanjuma Goje Street a cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Musnad Sahih, wanda aka fi sani da suna Sahihu Muslim, na al-Imam al-Hafiz al-Faqih al-Mujtahid al-Muhaddith Abu al-Husayn Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau za mu tashi akan darasi na 157 a jerin darsan da muka gabatar a cikin wannan littafi. Ko? Haka ne? Kuma muna cikin wato farko-farkon sabon kitab, wato kitabu al-masajid wa mawadi'is salah, wanda shine a jeri na biyar idan muka raba kitabut tahara zuwa kashi biyu, kitabut tahara da kitabul haidi, wanda kitabul iman shine na farko, sai kitabut tahara, sai kitabul haid, sai kitabus salah, sai kitabul masajid wa mawadi'is salah. Kuma muna babinsa na farko, wanda waɗansu sun haɗa jerin ƙirga babobin tare da kitabus salah, wanda shine na 53, inda Imamu Nawawi ya masa babi da babu almasajidi wa mawadi'is salah. To babin da ya zo don bayanin game da masallatai da guraren da ya halatta a yi sallah. Domin ɗauko hadisai na wannan babi kamar yadda Imamu Muslim ya kawo su na abin da ya shafi abin da aka keɓe annaban Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da al'ummarsa daga sauran annabawa da al'ummomin da suka gabata. Wanda za mu lura akwai abin da yake an bai wa annaban Allah watakila shi kaɗai, wani abin kuma an ba shi kuma ya haɗa da al'ummarsa. To za mu tashi akan hadisi, wato hadisi na 8 ko? Kuma shine hadisi na 1168 a jerin hadisan Sahihu Muslim, inda Imam Muslim yake cewa haddathani Abu Tahir, shine Ahmad bin Amr, wa Harmala ibn Yahya at-Tujibi قال أخبرنا ابن وهب بن عبد الله بن وهب المصري قال حدثني يونس بن يزيد الأيلي أنه قال عن ابن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أنه قال عن سعيد بن المسيب أنه قال عن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, قال ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, "Bu'ithtu bi jawami'il kalim." Allah ya turo ni da azancin zance, wato zancen da yake da kalmomi kaɗan kuma yana ɗauke da ma'anoni masu yawa, wanda za a daɗe ana fassara su ba iya kure wannan zancen da annabin Allah ya faɗa ba. Ko da yaushe za a iya mai da shi ma'auni, madogaro na shari'a. Wato magana ne wadda yake ɗauke da ma'anoni masu yawa, gajeruwar magana. Ko kamar yadda za mu ga Alƙur'ani jawami'ul kalim, da Allah ce, "Wadrib lahum mathalal hayatid dunya," ka buga masu misalin rayuwar duniya. Kaga mutum zai ɗauka sai an daɗe ana ba da labari kafin a ƙare abin da ya shafi misali na rayuwar duniya. Sai ce, "Kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadhruhu riyah." Shikenan an gama. Haka da annabin Allah ce, "Innamal a'malu binniyat, addinun nasiha. Qala ausini, qala la taghdab." Saboda haka takaitaccen kalmomi, amma za a daɗe ana ciro ma'anoni, ana rubuce-rubuce. Tafsirin Alƙur'ani baya karewa. Haka sharhin hadisin, an ɗauko maka sharhin Muslim, sharhin Bukhari, zai kusa cika masallacin nan. Duk akan me? Wani zai faɗi maganar, yanzu zan yi fassara, wani zai sake yin fassara akan fassaran da na yi. Kenan yana nuna cewa annabin Allah zai faɗi zance, shi yasa Allah ce, "Ma farratna fil kitabi min shay." Ba mu ƙyale komai ba, duk abin da ya shafi ɗan adam yana nan a shari'ar musulunci. "Al-yawma akmaltu lakum." Shi yasa ba yadda za a yi ka zo da wani abu ka mai da shi addini yau ka ce ba annabin Allah ne ya karantar da shi ba. Kai kai lanafidal bahru. Da ruwan tekunan zai ƙare ba a ƙure abin da yake nan cikin ma'anonin Alƙur'ani ba. Qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Ko da an ninninka waɗannan ruwan tekuna, ruwan duniya, a ce ana rubutun abin da kalmomin Allah ba za su taɓa karewa ba. Walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatullah. Saboda haka annabin Allah ce jawami'ul kalim. Wato iya zance ne ka dunkule magana amma za ta ɗauki me? Kawai ka ji ba wace tsuntsun da ya jawo ruwa. Ka ga me? Magana ce a dunkule amma za ta dinga me? Za a dinga buga ta a gurare da yawa. Jawami'ul kalim. Saboda haka annabin Allah ya ce an aiko ni da zance wanda yake a dunkule amma yana ɗauke da ma'anoni masu yawa. Wa nusirtu birru'bi, haka Allah ya bani nasara, ya jefa tsoron abokan gabana tun tsakanina da su tafiyan wata guda, wanda mun yi bayani akan wannan. Shin wannan khas ne kawai ga annabin Allah ko kuma ya shafi al'ummarsa? Abokan gaba, Allah ya jefa tsoron al'umman annabin Allah a zukatansu. Shin wannan ga annabi ne kaɗai ko ya shafi al'ummarsa? A? Ya shafe su da wane sharaɗi? Wannan zai shafe su, saboda annabin Allah ya zo ya karantar da su idan suka yi koyi da shi. Shi yasa Allah ta'ala ce, "Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a." Wannan shine sharadi. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a.
Saboda haka abokan gaba ba abin da suke jin tsoro a musulunci irin riko da musulunci. In musulmi za su taru su mallaki duk wani makamin duniya su zama mutanen banza, tatada'a alaikumul umamu kama tatada'a al-aklatu ila qas'atiha. In dai kuka zamana kun ruku ne, kun yi maili, kun saduda da duniya da son duniya, to kun yi daidai da su, dama duniyan su a hannunsu take. Saboda haka za ku wasar da addini. In kuka wasar da riko da addini, to za ku ji kuna tsoron abokan gabanku komai adadinku. Misali wadihi a Nigeria, gutha'an ka gutha'is saili, kuna da yawa amma yawanku kaman kumfan teku kuke. Ba ku da ma'ana, ba ku da kalma, ba ku da nauyi, ba ku da ƙima, ba ku da haiba, ba ku da kwarjini a gaban abokan gabanku. Amma wallahi suka ganka ahli sunna 100%, to wallahi sun fi shakkanka duk wani nukiliya da zaka kera a duniya. Ba wanda ta kai musu wannan zafi. Haka ne ko ba haka ba? A lokacin Hajjaj da yake yanka malamai, malaman Allah ba su ji tsoronsa ba. Su Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah ya ce yana cikin gida an turo makasansa sun shigo gidan ba su gan shi ba. Wa ya masa kange, wa ya tsare shi? Saboda haka wannan shine gaskiya. Saboda haka wannan tsoron da aka ba wa annabin Allah da wannan taimakon da Allah ya taimaka masa da shi, to yana nan ga musulmi waɗanda suka yi riko da addini. Ta yaya? Amma Allah ya faɗa, wala yansuranna Allahu man yansuru, sai ya faɗi su wane ne. Da ya can cikin surar ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurukum. Idan kuka taimaka wa Allah, Allah zai taimake ku. Wa yuthabbit aqdamakum, zai tabbatar da digadigenku. Can ya ce a cikin suratul Hajj, wala yansuranna Allahu man yansuru, Allah zai taimaki mai taimakonsa. Sai ya faɗi to su wane ne? Alladhina in makkannahum fil ardi, me suke yi? Tara makamai, tara kaza, tara kaza, tara, a'a, aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Waɗannan su ne asbabu tamkini fil ardi. In dai musulmi za su yi wannan, to sun gama mallakan cin nasara. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wannan ya zo ya zare takobi a kansa, ya ce, waye isa ya hana ni daga yanka ka ko kashe ka a yanzu? Ba kowa a gurin. Kuma annabin Allah bai da komai. Da ya tashi me ya gaya masa? Ya ce, ka yi haƙuri. Ko? Waye? Thiqatan billah. Ce Allahu. A nan jikinsa ya mutu kaman an watsa masa ne. Ya mai da takobi, bai isa ya yi wani abu ko ya motsa ba. Wallahi wannan alkawarin yana nan. Ana fahimta? Saboda haka nusirtu birru'bi wa baina ana na'imun, tsakanin ina cikin bacci, utitu bi mafati khaza'inil ardi, an zo mani da mabuɗai na taskokin arzikin kasa gaba ɗaya, aka danka shi a hannuna. Wanda wato an ba wa annabin Allah in duniya yake so, to ga mabuɗan taskan arzikin duniya a hannunsa in shi yake so. Fa wudi'at fi yadi, aka ɗauke su aka ɗora masa a hannunsa. Wanda wannan tun a haihuwan annabin Allah ayoyi sun bayyana, haske inda ya haska tun lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi, hasken da ta gani. Haka a yaƙin Ahzab, lokacin da musulmai suna ganin, Allah ya buga mana misalin irin yanayin da musulmi suke ciki a lokacin.
Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil qulubu til absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Abokan gaba sun zo muku ta ko'ina, wanda a adadi da kayan yaƙin da suke ɗauke da shi ko kaɗan ba ku da shi. Zukata har sun fita daga inda suke, sun kai maƙogoro saboda tsoro. Idanuwa ba sa iya kyaftawa saboda tsoro. Kuna zato daban-daban ga Allah subhanahu wataala. Allah sai da hunalika butuliyal mu'minuna wa me wa zulzilu zilzalan shadida. Anan ne fa ibtila'i da jarrabawa ta faɗa wa muminai, aka jijjiga su jijjigawa. Amma me Allah ya musu a wannan yanayi? Na ɗaya, ku dubi yaƙini na muminai. Me suka ce? Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Munafikai fa, idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. A wannan yanayin da Allah ya saukar a lokacin hadisin da ya tabbata Sunanun Nasa'i, ana tonon Khandak, dutsen da suka kasa fasawa, annabin Allah ya sauko, in ya daka sai ya gas, sai haske ya haska, sai ya haska masa hadodi na masu mulkin duniya a lokacin, irin sun America a yau, China, Ingila, Rasha, Faransa. A ga an haska masa cewa wannan gurin zai zo ya zama a ƙarƙashin musulunci da addini. Abdullahi a Salmanul Farisi yana ganin annabin Allah, in haka ya faru, annabin Allah ya kabbara, ya haska masa taskan Rumawa, hadojinsu, Farisawa, ya haska masa ya gani. Yake faɗa wa sahabbansa, yake fassara masu wannan hasken me ya gani, shi kaɗai ya gani. Amma ya masu bisharan cewa kuma wannan abin sai ya tabbata, sai waɗannan gurare sun koma ƙarƙashin musulunci. Shine hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah ibn Abbas, kissan Hiriklu da Sufyan, Abu Sufyan. Lokacin da Hiriklu ya ce, in dai abin da ka faɗa gaskiya ne, sai yamliku mawdi'a qadamayya hadaini, wannan inda na mallaka ke ƙarƙashin mulki na sai ya koma ƙarƙashinsa, wannan annabin da ake faɗa. Saboda haka an bashi taskokin arzikin duniya aka ajiye a hannu. Ka duba ka gani inda musulmi suka fi yawa, duk wani abin da ake buƙata a duniya ya fi yawa a gurin. A ina fetur yake a duniya? Ina ya fi yawa? A ƙasashen sai Afirka ko can inda ƙololon kafircin yake, ba su da wani abu. Saboda annabin Allah ya ce an ɗora masa, shine a riwayan Abu Hurairah yake cewa annabin Allah ya bar duniya bai ɗanɗani kome na wannan taskan da aka ajiye a hannunsa ba. Hadisin zai zo. Amma gashi yau ku kuke me kuke fantamawa, wanda annabin Allah sai da ya faɗa kafin mutuwansa, ya ce ba wannan talauci da kuma kafirci nake muku gudu ba, ba shi nake ji muku tsoro a bayana ba, wallahi wannan duniyar a buɗe muku ita, sai ku zama gasa kuke yi wajen tara ta, hasada da zubar da jini da kisa ya shiga tsakaninku saboda wannan duniyar. Ce wannan shi nake ji muku tsoro. Saboda haka ya ci gaba da shi, qala haddathana Hajib bin al-Walid qala haddathana Muhammad bin Harb A riwaya na babu wannan, babu wannan ƙarin. Shi yasa na kawo shi, saboda ni a nan ban gan shi ba. Na san riwayar haka, hadisin na haddace, na san shi, cewa annabin Allah an bashi waɗannan makullan a hannunsa, amma ya bar duniya bai ɗanɗani komai ba. Shi yasa Aisha take cewa har annabin Allah ya rasu ba ran da aka ce sun koshi, sun ci abinci sau biyu a jere. Ya mutu da bashi a kansa na abincin da zai ciyar da iyalinsa, ya ba da jingina, kuma ba Yahude ya baiwa. Ana fahimta? قال وحدثنا حاجب بن الوليد قال حدثنا محمد بن حرب أنه قال عن الزبيدي محمد بن الوليد اليامي أنه قال عن الزهري محمد بن مسلم بن عبيد الله بن شهاب الزهري أنه قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أنهما قال أن أبا هريرة رضي الله عنه أنك للي سنشي للي أبا هريرة الله يقارى مسا يدا قال يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي منزن الله tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa bi mithli hadithi Yunus, irin riwayan Yunus. Shi Az-Zubaidi ya haɗu da Yunus wajen ruwaito hadisin daga Ibn Shihab. قال حدثنا محمد بن رافع وعبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال أخبرنا معمر بن راشد الأزدي أنه قال عن الزهري محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أنه قال عن ابن المسيب وأبي سلمة أنهما قال عن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bi mithlihi, shi ma kwatankwacin hadisin da ya gabata. قال وحدثني أبو الطاهر أحمد بن عمرو قال أخبرنا ابن وهب عبد الله بن وهب المصري أنه قال عن ابن الحارث المصري أنه قال عن أبي يونس سليم بن جبير مولى أبي هريرة أنه حدثه عن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu qala, cewa lallai shi ya ce, nusirtu birru'bi ala al'aduwi, Allah ya bani nasara akan abokan gabana, wanda an faɗi tsawon wannan abin da Allah ke jefawa. Wa utitu jawami alkalim, Allah ya bani azancin zance. Wa baina ana na'imun, tsakanin ina bacci, utitu bi mafatihi khaza'inil ardi, an bani makullan taskokin arzikin kasa gaba ɗaya. Fa wudi'at fi yadi, aka ɗora su a hannuna, gashi nan. Wanda annabin Allah da ya tashi abin damunsa ma yayi, ya hure su ma. قال وحدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال حدثنا معمر بن راشد الأزدي أنه قال عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة، wannan sahifa ce ko, أنه قال عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر أحاديث منها. Ya ambaci hadisai a wannan sahifa daga cikin hadisan da ya ruwaito a cikin da suka zo a cikin wannan sahifa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, nusirtu birru'bi, Allah ya taimake ni ta inda ya jefa tsoro na a zukatan abokan gabana. Wa utitu jawami alkalim, kuma Allah ya bani tattaran zance. Ko wannan shine ƙarshen waɗannan hadisai da suke bayyana irin abubuwan da annabin Allah, Allah ya keɓe shi da su, ya bashi, wanda wannan ya shafi al'ummarsa, wanda bai ba waɗansu annabawa kafin shi ba. Wanda mun yi bayani a darasin da ya gabata, mun ƙara abubuwan wajen kusan abubuwa guda goma sha nawa? 16 muka ƙirga su, wanda aka bai wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa. Ko? Sai babi na gaba, wanda shine babi na 50 da Wato huɗu, Imamu Nawawi ya masa tarjama da cewa babu ibtina'u masjidin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Babun ibtina'u masjidin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, babin da ya zo don bayanin gina masallacin annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kafin nan, wannan abubuwan da aka ba annabin Allah na taskokin arzikin kasa, shin wannan ke nuna cewa ma'adinai da abin da ke ɓoyuwa a kasa mallakan gwamnati ne a ko'ina aka same shi? Ko mutum personally yana iya mallakansu? A? Na me? Yanzu ni ba zan iya a gona ta ina noma, ina tonon rijiya, na samo fetur. Ya zama mallaka na ko mallakan gwamnati ne? A? Akramakallahu. Eh? Mallakan wa? Tayyib. Ma'adinai, zinare da azurfa, mutane na iya mallakansa ko mallakan gwamnati ne? Yanzu na samu gold a gonata, nawa ne ko na gwamnati? Shine ma'adinai. Shi ma yana cikin ma'adinai ko baya ciki? A constitution ɗin kasa, me constitution ya ce? A? Na gwamnati ne. Ko da a gona na na samu gold ɗin.
Ai gonanka a constitution aro aka baka.
Mumtaz. To kaji ƙasar ma kenan. Kasa ma ta gwamnati ne, ba mallakanka ba ne. To ku biyo ni, za mu tattauna wannan mas'alar. A babin da ya zo don bayanin gina masallacin annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Imam Muslim ya ce, qala haddathana Yahya ibn Yahya at-Tamimi wa Shayban bin Farrukh, kilahuma an Abdul Warith bin Sa'id. Qala Yahya, akhbarana Abdul Warith bin Sa'id annahu qala an Abi Tayyah Yazid bin Humayd ad-Dubai qala haddathana Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qadima al-Madinata. Yace lallai annabin Allah, manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yayo hijira zuwa Madina. Fa nazala fi ulwil Madina, ya sauka a wani guri mai suna Awali, shine ulwil Madina. Awali sunan guri ne daga kudu da Madina har zuwa Quba, shine Quba yana cikin Awali. Awalin yana da faɗi, daga cikin unguwannin Awali akwai Quba. Kenan a Awalin a Quba ya sauka. Ko? Yayi masauki a ina? A Awali. Fi hayyin, to a Awalin a unguwa yuqalu lahum, wanda ake kiran mazauna wannan unguwar Banu Amr ibn Aufin. Wannan shine mazauna wannan. A nan Bauchi ai akwai irin wannan. Anguwan Bare-bari, anguwan a'a, ƙabilu dai, Nufawa, Ibo quarters. Kaga Banu Amr ibn Auf. Kaga ashe abin yana da asali tuntuni. Ko? Saboda haka mazauna wannan unguwar asalin ƙabila ce wanda wato asalin kakansu daga Banu Amr ibn Aufin. Fa aqama fihim 14 laila. Annabin Allah ya zauna a nan tsawon kwana 14. Thumma innahu arsala ila mala'i Bani Najjar. Sai ya aiko, ya tura zuwa ga manya-manya cikin Banun Najjar, wanda su ɗin nan a dangantaka kawunansa ne. Mahaifiyarsa daga can take, wanda in an dubi tarihi, mahaifiyarsa ta zo ziyara ne a komawa Daga ziyaran kawunan annabin Allah ta yi me? Ta rasu a hanya a Abuwa. Ko? Wanda abin nan Abdulmuttalib ko bin Hashim. Hashim ɗan kasuwa ne, yakan wuce Madina, a nan akwai inda yake masauki. Inda yake masauki a Madina, sai ya ga budurwan gidan, sai ya ce a auren masa da ita. Ko? Sai aka ce masa, babanta ya masa sharaɗin cewa zai aurar da ita, amma ba zai tafi da ita ba, zai bar ta a nan. Ko kuma in za ta haihu, ba za ta haihu a ko ina ba sai a gurinsa. To shine ko haka aka yi, ya aure ta, ya tare da ita, ya wuce ya je kasuwanci Sham, ya dawo, ya zo ya ɗauke ta, ya kai ta Makka, da zai dawo, ya dawo da ita da cikinta, ta haihu a Madina. To sai ya rasu shi ɗin. Sai shi Muttalib, wato Shaiba, da ya zo daga baya, bayan shi wannan ya girma har ya kai shekara 7 tare da mahaifiyarsa, shi ne wannan da ya zo sai ya ɗauke shi. Da ya ɗauke shi ya tafi da shi Madina, shi Talib. Da ya tafi da shi, shi ne ake tambayarsa. Ya tafi da shi Makka, aka ce, "Waye wannan tare da kai?" Ya ce, "Bawana ne." Sai aka fara kiran shi da me? Shi Abdulmuttalib kenan. Asalin sunansa waye? Shaiba. Asalin sunansa Shaiba ne. Ana ma masa lakabi da Shaibatul Hamd saboda yawan alkhairinsa. So almuhim dai wannan shine mafari mahaɗi, Banu Najjar suna da alaka da annabin Allah, wanda wannan zai ba da amsa akan abubuwa da yawa na irin shiga da annabin Allah da alakarsa da su Ummu Sulaim da Ummu Haram, cewa akwai dangantaka. Saboda haka annabin Allah sai ya aika wa kawunansa, saboda kawunai lalle mutane ne masu daraja, masu kima, musamman a ɓangaren wato abin da ‘yarsu ta haifa. Shi yasa ake cewa idan aka yi rasuwa, mace ta mutu ko ta rasu da tana da jinjiri, to in akwai ‘yar uwarta ta ɓangaren uwa a bata ita. Su sun fi riƙe su wajen reno maimakon a baya ta ɓangaren me? Ta ɓangaren uba. Ana fahimta? Saboda haka annabin Allah sai ya aika wa Banu Najjar, wato jagororinsu, shugabanninsu, da cewa su zo su same shi a ina? A Quba. Faja'u mutaqallidina bisuyufihim, sun zo suna ɗauke da makamansu, takubansu na kota kwana, za su kare annabin Allah, za su sadaukar da rayuwarsu don kare shi. Kala, wanda kaga a dama can asali kowa yakan kare kansa. Haka ne? Kowa jami'in tsaro ne. Ko? Asali ba a taɓa samun annabin Allah ya ware waɗansu ya ce, "To ku ne aka ɗora muku hakkin kare mutane" ba. Kowa zai iya kare kansa. Ko ba haka ba? A kaga kowa kenan yana da abin da zai kare kansa. Ko? Wanda in wani abu zai taso ba zai yi mutuwan me? Kawai a yanka shi galala.
Wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi, wanda ya tabbata Sahih Muslim zai zo mana. Wani mutum ya ce wa annabin Allah, in wani ya zo yana neman in bashi dukiya na, ko shin in bashi ko in hana shi? Ce kawai ba ni. Annabin Allah ya ce kar ka bashi. Ce annabin Allah, in ya yake ni fa? Ya ce ka yake shi. Ce in na kashe shi? Ce in ka kashe shi ka kashe banza. Ce in ya kashe ni fa? Ce ka yi shahada. Kun fahimci abin da nake son na kai akai? Yau kowa yana nan yana zargin gwamnati. Kana zaune ɗan banza zai zo ya ce ko in kashe ka ko ka yi kaza. Kai kuma kana nan sai zagin gwamnati, an kasa kare ka. Na'am, ba a yadda ka saba abin da dokar kasa ta ɗauka na cewa ga hanyar da za a yi a mallaki abin da ake mallaka ba, amma akwai abin da za ka iya mallaka wanda hakki ne akan kowa, shine abin da muka faɗa, alladina in makkana fil aqamu salati wa atawu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Ka kiyaye waɗannan abubuwa? Waɗannan makamai ne ko ba makamai ba ne? Sa'annan zaka iya abin nan, ai ko gwamnati ta yadda self defense. Yanzu ko yau ina dawowa na ga akwai waɗansu wanda ba jami'an tsaro ba ne, ba a ɗauke su ba, amma a yanzu kusan su ne ake cewa za su iya ne, za su iya taɓuka wani abu wajen kare mutane. Saboda ka asali musulmi akwai abubuwan da musulunci ya saka shi na inda zai yi wa kansa kariya. La shakka akwai hakkin shugaba, akwai hakkin kaza, akwai hakkin kaza, kai ma akwai hakkinka na kawo zaman lafiya da tabbatar da zaman lafiya. Amma kara zube muke, kana nan ka naɗe sai ka ɗauka kafa ɗaya ka ɗora a kan ɗaya. Za ce gwamnati bata kare ni ba, gwamnati bata min kaza ba, gwamnati bata min kaza ba. Kai mai kai wa kanka? Amma cikin ƴaƴanmu za su zo su zama sara suka. Ya aka yi suka zama sara suka? Me yasa irin su ɗin su je mana su kare mu inda ake mana abin nan? Ko ba haka ba? Ko ba ƴaƴanmu ne za su yi wannan abin ba? Ta yaya suka yi haka? Sai da suka sha ƙwaya ko? To ka sha ƙwayan sallah da zakka da tsoron Allah. Wallahi za su ji tsoronka. Saboda haka za ka ga akwai abubuwan da muke yi, musamman wato baya-bayan nan da aka yi naɗe-naɗe na ministocin nan. An yi ta zage-zage da faɗe-faɗe da maganganu. To shine an tambaye ka a musulunci, wa yake da hakkin kare dukiya ko kare rayukan mutane a musulunci? Me za ka ce? Kai kanka kana da abin da za ka yi wanda za ka kare kanka da dukiya. Ana fahimtar wannan? Saboda haka har ya zo kan hakkin, la shakka waɗanda aka ba su su riƙe makami da lasisin riƙe makami, akwai abin da yake na kai farmaki wa abokan gaba. To wannan za a iya cewa kai kan ba za ka iya fita ka rungumi makami ko ka hau tankin yaƙi ko ka sayi jirgin yaƙi ka ce za ka dimfare su ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma akwai abin da irin wannan da yake cutan mu a arewa, wallahi akwai abin da mu ya kamata mu tashi mu kare kanmu a kansa. Kun fahimci magana ta? Saboda haka a nan yanzu da aka tura musu, ba su zaɓi cewa waɗansu ne ku je ku taho da annabin Allah ba, kowa a shirye yake zai kare addininsa. An fahimci wannan magana? Saboda haka muƙallidi su suka taho suna ɗauke da takubansu ko?
Qala fa ka'anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala rahilati. Anas da yake bada labari wa ɗalibansa a lokacin ce kaman ina kallon annabin Allah a lokacin da nake baku wannan labarin, kaman ga hoton annabin Allah a gabana ina kallonsa yana kan abin hawansa. Wa Abubakar ridfuhu, Abubakar na goye a bayansa. Wa mala'u Banin Najjar, waɗannan jagorori na wannan ƙabila ta Banin Najjar, haulahu, sun kewaye shi a gefe-gefensa ta ko'ina, sun ba shi tsaro. Hatta alqa bi fina'i Abi Ayyub, har sai da ya zo ya yi masauki a farfajiyan Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Qala Anas ya ce fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka ne? Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yusalli haythu adrakatu sala, yakan yi sallah a duk inda sallah ta riske shi, saboda ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Wa yusalli fi marabitil ghanam, yakan yi sallah a makwancin raguna. Thumma innahu, sa'annan shi daga baya annabin Allah kenan, Allah ya ƙara masa yadda, amara bil masjidi, yayi umarni da gina masallaci. Qala ya ce fa arsala ila mala'i Banin Najjar, ya sake turawa zuwa ga shugabanni na ƙabilan Najjar. Faja'u, sai suka zo. Faƙala, sai ya ce ya Banin Najjar, ya ku Banin Najjar, thaminuni biha'ithikum hadha, ku faɗa mani kuɗin wannan kangon naku, wannan gurin da kuke kewaye ɗin nan, ku faɗa mani nawa ne kuɗin wannan gurin. To shine maganar mu zai zo da kuka ce shin fili na gwamnati ne ko na mallakan mutum ne? A constitution kun ce ko ina na gwamnati ne kasa ko? To a musulunci fa? A? To.
Ai daular ma bata kafu ba, gwamnatin annabin Allah.
A?
Gwamnatin annabin Allah bai kafu ba ta yadda zai iya ɗaga mutum ya ce to koma can, wannan za a mai da shi. Tunda yanzu yake zuwa ya saya.
Eh, a ba akan wannan ba, yanzu mu kalli a musulunci muke magana. Ba akan wannan episode ɗin ba. Shin constitution ta ce kasa mallakan gwamnati ko? Me ake nufi da wannan magana? Shin yanzu ni duk inda nake aro nake zama? A? Kenan ba za a gada ba, ba zan sayar ba? Ha, to ya al'amarin yake?
Su ma gwamnatin ba kyauta za su karɓa ba.
A?
Aro ta ba tana buƙatar abu a wajen. Za ta karɓa sai ta biya, tana ganin kyautatawa za ta
To in dai wannan shine, to haka musulunci ya faɗa. Haka musulunci ya ce. Kasa na gwamnati, ma'adinai na gwamnati, musamman ma'adinai. Shi yasa duk lokacin da aka ba individual ƙarfi akan abin da gwamnati, saboda abin da ake nufi gwamnati, kai ma hakkin kai, ni ma hakki na. Lokacin da aka ce fetur an mallakar wa wani mutum, to dole zalunci ya shiga. Aka ce ma'adinai an ba wani mallakansu, to dole ne an ɗauki hakkin talakawan kasa an ba wa wani mutum ya mallake shi. Gwamnati ba wani mutum ba ne, kai ma kai ne gwamnatin fa. Abin da ake nufi, shi yasa waɗansu malamai, Malikiya ne kawai suke da ɗan a ma'adinai, suke cewa mutum zai iya mallaka in ya same shi a kasan inda shi ya mallaka, tunda kasan da abin da ke cikinta mallakansa ne. Wa in kana sun yadda kasa asalin mallakan gwamnati ne, ta inda maganan da Shehu ya faɗa haka ne, kana iya mallaka, mallakanka ne, zaka mutu, zaka sayar, zaka yi cinikinsa, magadanka za su gada. Amma lokacin da gwamnati ta shaci buƙata za ta, baka isa kai musu da ita ba, ba shari'a za ta yi da kai don karɓan gurin ba, baka isa ka tsaya kana shari'a da gwamnati. Misali ta ce masallacin nan tana son akwai wani abin da ya shafi, saboda abin da za ta yi ba wai don mallakanta ba ne, kai ma kana da kamisho a ciki.
Kana da abu a ciki. Saboda ka ce za ta yi titi, ka ce wallahi gwamnati ba ta isa ba. A'a, ko a musulunci. Amma menene shine abin nan wanda zai shigo yanzu, abin da annabin Allah zai yi a nan. Amma duk karfinka a matsayinka kai, ka ce na yi kuɗi, saboda haka ina so zan gina gida a nan, kai ko ka yadda ko kar ka yadda, kai ɗan talaka tashi ka bani guri. Wannan kuma zalunci ne. Bai isa ba, za ka yi shari'a da shi. Kun fahimci maganar? Kun fahimci abin da ake nufi? Saboda haka duk lokacin da abin da yake hakkin gwamnati ya koma hakkin waɗansu mutane ne a ƙasa suke juya shi, to ƙasar dole ne ta zauna a cikin zalunci. Ma'adinai da Allah ya shimfiɗa a ƙasar nan, yanzu misali ana nan daga nan Allah ya yi wani abu kwanan nan, in ka shiga jejunan nan, su Bauchi, su Jigawa, su Kano, za ka ga ana ta ɗiban ma'adinai ne kawai. Tare da cewa za a tsare motocin, akwai jami'an tsaro su tsare, in ka ɗebo a ce ka yi menene, ka yi mining wanda yake illegal mining. Alhali ba abin nan, yara samari yanzu sun shagala, ko noma ba sa yi. Sai ya je ini tara teli, ya ɗan samu 2,000, 3,000nsa. Kaga da a ce akwai tsarin gwamnati ne ya kamata a ce ta lura da waɗannan abubuwa. Abubuwan nan mallakan gwamnati. Amma me ya kamata ta yi? Ta yi yadda yanzu gashi nan duwatsu a nan Toro. Sinawa su suke yanka duwatsun nan. Kai yanzu baka san ma me ake a gurin ba. Ba mu sani ba gwamnati me take yi ba, ba mu san dai me take yi. Amma hakki ne na me? In an ce gwamnati na al'umma, me aka yi wanda misali waɗanda suke yankin gurin suke cin moriyan abin? Kenan in ana maganan fetur, an samu fetur a yankin Bauchi, fetur nawa? Dan an same shi a can kudu, mallakan wa? Na Najeriya, na gwamnatin Najeriya. Kun fahimci wannan maganar? Saboda haka, haka abin yake a mallakan kasa na gwamnati. Wanda duk wannan akwai dalilan da suka tabbatar da haka. In gwamnati ta tashi yin abu, ba kuma za ta ƙwace da zalunci ba, a za ta mayar maka. Amma me? Bambancin shine babu wani mutum shi ɗaya da zai buga kirji ya yi wannan abu. Saboda shi abin da zai ba maslaha ce ta al'umma yake yi ba. Zai zama mallakansa ne, shi ne da control shi kaɗai. Amma wannan shi kawai kujeran ita ta mallaki abin. Saboda haka gobe zai iya wani ne daban a gurin. Saboda haka ba mallakansa ba ne. An fahimci wannan maganar? Saboda haka annabin Allah ya kira su ya ce to, la shakka asali mallakan da mutum yake yi mallaka ne na juya abin, amma ba mallakan asalin abin ba. Moriyan abin mallakansa ne. In ka mallaki fili, kai ne da moriyan filin, za ka sayar, za a gada, za ka yi komai a kan filin. Amma lokacin da gwamnati ta tashi, ita ce mai mallaka na me? Asalin filin, asalin kasan mallakanta. Kun fahimci maganar nan? Saboda haka a nan annabin Allah da ya ga wannan guri yana buƙata, sai ya kira su ya ce, "To ku zo ku faɗa mani kuɗin wannan gurin naku." Saboda haka a nan gwamnati ba za ta yi kama karya ba, irin yadda aka gani kwanaki waɗansu gwamnatoci sun yi ta yin abubuwa. Ko ka mallakar wa waɗansu hakkin al'umma, ko kai ka mallaka, ko ka yi zalunci, duk wannan zalunci. Dole gwamnati ta zama maslahan al'umma take dubawa. Ana fahimta? Saboda haka annabin Allah wannan abu ya saya don kansa ne? Don shi yake so? Har yau har gobe gurin muna moransa ko ba ma moransa? Saboda haka ashe nan gurin namu ne, har yanzu na al'umman musulmi ne, annabin Allah ya saya. Saboda haka ya ce, "Ku gaya man kuɗin wannan filin naku. Thaminuni ha'iqakum." Ko? Yake cewa, "Hadha, ku faɗa mani kuɗin wannan kangon naku." Qalu, suka ce, "La, annabin Allah, ai abu na gwamnati ne, kuma dukkanmu ne za mu mora. Saboda haka, ma natlubu thamanahu illa ila Allah." Kaga ba su tsaya suna musu cewa gadonmu ne wannan filin, ba za mu taɓa sai da shi wa gwamnati.
Bai kamata su ɗin su ja ba. Kuma gwamnatin ya kamata ta yi adalci cewa abin da za ta yi na maslahan al'umma ne. Ana fahimta? Saboda haka su kuma, saboda sun fahimci annabin Allah ba azzalimi ba ne. In ya ce yana bukatan abu, sun san cewa wannan abin bai yi shi don shi ya mallaka ko don iyalan gidansa ko don waɗansu ‘yan kanzaginsa ba. Bai yi revoking ɗin fili saboda waɗansu su mora ba, ko don ya raba wa waɗansu. A'a, su ma sun san cewa wannan don maslahan al'umma ne. Shine suka ce su ba za su yi ciniki da annabin Allah ba. Wallahi, mun rantse da Allah, ma natlubu thamanahu illa ila Allah, ba ma neman sakamako kuɗin wannan filin sai ladansa muke nema a gurin Allah. Ba za mu taɓa karɓan kuɗi a kai ba. Kala Anas, Anas bin Malik sai ya ce, to a nan labarin ya tsaya, ya tabbata annabin Allah ya ƙi ya karɓi filin saboda filin na marayu ne. Sahal da Suhail su ne mamallakan filin, marayu ne masu filin. Suka ce za mu baka filin kyauta, ba ma bukatan kuɗi. Annabin Allah ya ƙi, sai da ya yi ciniki ya sayi filin da kuɗi. Gwamnati ta sayi filin. Saboda haka Anas sai ci gaba da ba da labarin ya fakana fihi ma aqulu. Ina faɗa maku cewa ya kasance a wannan filin, a wannan kangon, zan gaya muku abin da da yake a gurin. Kana fihi nakhlun, wato yanzu inda masallacin Annabin Allah yake, da akwai dabine, bishiyoyin dabino a gurin. Wa quburul mushrikina, akwai kaburburan mushrikai. Wa khirabun, da kango kango wanda tsohon gine-ginen da aka yi suka rurrushe, sauran kufayi kenan, kaman kufayin gini da ya rage a gurin, da kwazazzabe gurin ya abin nan ko. Fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan annabin Allah ya mallaki gurin, sai yayi umarni bin nakhli fa quti'a, yayi umarni a yanke bishiyoyin saboda maslaha, imma saboda an hana yanka bishiya wadda take mai amfanarwa. A musulunci baka kama bishiya kawai ka yanke ta haka kawai. Bishiya hakki ne na al'umma da hakki ne na dabbobi ma. In ana maganan a kare jeji, to musulunci yana farkon abin da ya yi, ya kawo dokan jeji ko aka kama yanka abin da mutane, al'umma za ta amfana da shi, sai idan akwai buƙata. Ana fahimta? Saboda haka buƙata ya taso, annabin Allah ya umarni a yanke waɗannan dabinai, bishiyoyin dabino da suke gurin, aka yanke su. Wa bi quburil mushrikina fa nubisha, dai umarni kaburburan mushrikin nan a tone su, abin da ya saura na kasusuwa a ɗebe su, a je a kai su can a tona rami a rufe su. Wannan ga mushriki, mun yi bayani a darasinmu na Sahih Bukhari, wannan ana maganan mushrike ne. Amma muminai ba a taɓa kabarinsu, sai dai a je da ginin wani guri idan makabartan ya riga. Ba a tada makabartan musulmi a yi wani abu, sai dai abin a kau da shi a neman masa guri, saboda shi musulmi yana da hurumi, wanda hadisi ya tabbata Sunan na Abi Dawud, hadisin Aisha, cewa karye kashin mamaci laifin daidai yake da karye kashinsa, wato musulmi, a lokacin da yake raye. Ana fahimta? Saboda haka a kaburburan mushrikai bai da hurumi, mushriki bai da hurumi. Saboda haka za a iya tona kaburburan a tada su, a gyara gurin, a yi wani abu. Amma makabartan musulmi sai dai a kewaye shi a bashi. Ana fahimta? Saboda haka aka daidaita, aka tona kabarin, aka fitar da abin da ya saura na kasusuwansu duk, aka je aka kai shi can wani guri aka rufe. Wa bil khirabi fasuwiyat, waɗannan guzaguzan ginin da ya rage duk aka rurrusa, aka daidaita gurin, aka yi label ɗin gurin. Qala fasuffu nakhla qiblatan, sai aka jera waɗannan kututturen dabinon da aka yanka a alƙiblan masallaci, gaban masallaci. Wa ja'alu idadataihi hijaratan, suka sanya wato gefen kofan masallacin, ginin ƙyauren kofan inda kofofin suke gefe da gefen, an gina shi da me? Da duwatsu. Shine idadataihi, wato gefe biyu na ƙofa ko. Wa ja'alu idadataihi hijaratan. Qala fa kanu yartajizuna, sun kasance Suna irin wannan rera waɗannan waƙoƙi na nishaɗantarwa. Ko ba a ce ganga suke kaɗawa suna rera suna cashewa ba. A'a, abubuwa ne abin da suke faɗa gaskiya ne. Ko ba saci faɗi suke ba. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'ahum, alhali manzon Allah tsira da amincin Allah yana tare da su, wa hum yaquluna, suna cewa, Allahumma innahu la khaira illa khairul akhirah. Kaga su abin da suke faɗa, ya Allah, babu wani alkhairi fa sama da alkhairin da mutum zai yi don neman lahira. Fansur al'ansara wal muhajira. Saboda haka Allah ka taimaki mutanen Madina, Ansarawa da kuma almuhajiru. Saboda haka suna rairawa, wannan yana ne yana ƙarfafa su. Saboda haka kaman kai ne kana wani aiki, kana ambaton Allah ko kana karatun Alƙur'ani, kana karanta wani abin da yake, ko kuma kana raina Nuniyatul Qahtan ko Sullamul Wusul, wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat. Kana ne kana aikinka, kana rairawa, kana jin me nishaɗi. Amma wani shi matashi sai dai ya kure Bob Marley ya sa, ba Bob Marley ba, waye ne yanzu? To kawai ya ta rara shi. To Allah Ubangiji ta'ala ya samu dace. A lokaci ya cin mana a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. La shakka akwai rashe-rashen da aka yi wa al'umma gaba ɗaya ta kasa. Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya ji kanshi da rahma ya gafarta masa. Hakan nan akwai ‘yan uwa su ma da suka rasa iyayensu. Akwai cikin ɗalibanmu akwai Aliyu Bala Usman, ɗan nan Bauchi, wanda ya rasa mahaifinsa Alhaji Usman. Akwai ɗaya ɗalibinmu kuma a Maiduguri, shi ma ya rasa mahaifiyarsa. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu nan su ma, Malam Umar, shi ma ya rasa mahaifiyarsa ko? Shi ma da ma sauran malamai irin su Albanin Kuri da aka kashe su, wato Kuri Gombe kenan, da sauran dai maluma, Allah Ubangiji ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Da kuma yanayin da muke ciki a kasanmu, sai mu yi ta addu'a. Allah Ubangiji ta'ala ya tsare mu, Allah ya kawo mana saukin rayuwa. Allah Ubangiji ta'ala ya zama shine gatanmu. Allah ya kawo mana sauki, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah kuma ya rangwanta mana. Girgizan kasa da ya faru a kasar Maroko da ambaliya da ya faru a kasar Libya, waɗanda suka mutu Allah ya karɓi shahadarsu, wadda kuma suka rasa abin da suka rasa Allah ya mayar masu da abin da yake shine alkhairi. Allah kuma ya sa dukkan mu ɗauki izina a dukkan wani fitina da jarraba da Allah yake jarraban mu da shi. Allah kuma ya daɗa shiryar da mu, ya sanya mana albarka a rayuwarmu, ya sa kuma Allah ya raba mu da rikita-rikita. Ya jama'a, wannan karatun shine zai ɗora mu daidai, amma hayaniyan social media wallahi ba zai gina ka ka zama mutum ba. Daɗa rikita ka da ruɗin da kai zai yi. Wallahi mu nesaci kullum banda raddi ba abin da muke son mu ji. Yau wane wa ya zagi wane, kana ganin ƙarya a fili, mutum ya jajirce saboda ya kare wata manufarsa. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu yi dan Allah, mu tsaya mu yi karatu. Maƙiyanmu abin da suke so kenan mu karkata, banda jin raddi, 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 ba abin da zai shagaltar da mu. Amma in ka yi karatu, to duk wata shubuha ka sha maganinta. Maimakon wannan matasa da suke ɓata lokacinsu, da littattafai suka saka suna karantar da al'umma, wallahi ya fi wannan hayaniyar da ake. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya tsare mu daga shubuha, Allah ya tsare mu daga son rai, Allah ya tabbatar da mu akan aƙida sahihiya. Waɗannan masu wannan ɗaukan yaɗa wannan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya albarka a rayuwarsu. Allah ya ɗaukaka waɗannan gidajen talabijin namu na musulmi a sunna, da kuma waɗannan masu social media masu yaɗa irin waɗannan alkhairai. Kamar yadda su ma 'yan social media su ji tsoron Allah, wannan yaɗe-yaɗen da suke yaɗa wannan irin waɗannan Barna ɗin. Wato wani abun wallahi karka ɗauka wani wannan yaɗawan ya ji wannan shubuwan, wallahi sai ta harbe shi. Saboda haka mu kiyaye irin abin da muke yaɗawa, mu dinga yaɗa alkhairi. Allah ta'ala ya dace da mu, Allah ya gane da mu. Anan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.